Wata babbar kotu da ke babban birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar ta fitar da wasu takardu da ke nuni da cewa ana neman wasu mutane daga cikin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe, wanda daga cikinsu akwai Ouhoumoudou Mahamadou da kuma Hassoumi Massaoudou, Ibrahim Yacoub, sai kuma Kassoum Moctar, sai Rhissa Boulama da dai sauransu. Ana dai neman su ruwa a jallo har yanzu. Har yanzu dai ba wanda aka samu ya shigo hannu. CNSP bata samu kowa ba har yanzu. Ana ci gaba da neman su matuƙa gaya. Allah ya taimaki Nijar da kuma CNSP. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa a gansu, amin. Ubangiji Allah ya daidaita tsakani. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan al'ummar musulmi baki ɗaya. A wani labari na daban, za a ji cewa sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun amince da shirin mayar da mulki ga fararen hula, wanda ake sa ran gabatarwa ƙungiyar ECOWAS domin amincewa da shi.